أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da waɗanda za su saurare mu ta kafofi daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Laraba ko Alhamis? Yau Alhamis, 4 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, sa'annan ya karɓi azumanmu da sauran ibadodinmu, musamman ma addu'o'inmu. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Yau za mu ida sa kammala wannan bayanin dai da muka ɗauko. Na tsawaita kan shi ne saboda irin muhimmancin da yake da shi, irin abin da al'umma ta shiga, irin wulaƙancin da addini ya shiga a wannan lokacin. To dole ne ya za a riƙa tunatar da mutane, musamman kan wannan gabar wadda muke ciki Najeriya yau. Dole ne a riƙa faɗakarwa, ana lurarwa, da Allah masu rabon shiriya wa'azi ya amfane su. Ina roƙo Allah ya kawo mana sauƙi. Muna ta bayani akan abin da ya shafi ciyarwa, wanda yau muke son mu rufe da bayanai akan mahimmanci Na ciyar da dukiya fi sabilillahi. Mutum ya rayu yana mai kwaɗayi da kuma ƙoƙari, duk lokacin da aka kira a ciyar saboda Allah, ya kasance na cikin sahun gaba. Kada ya bari shedan ya sa mishi ragwama, domin shedan zai ta nuna maka talauci a duk lokacin da zaka ciyar. Amma lokacin da makaɗi ya kaɗa ya ce kai ne wane jikan wane, ɗan toron giwa, bajimin zaki, shikenan sai shedan ya shiga cikin ƙwaƙwalwarka ya maka busa, sai ka wayi gari kana jin komai da ka mallaka kana iya ɗaukowa ka zuba. Amma lokacin da aka ambaci sunan Allah, aka ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai shedan ya riƙa nuna maka talauci, yana nuna maka a'a, dukiyar nan taka tayi kaɗan yanzu, ka bari sai nan gaba idan ka ƙara samun wata dukiya sa'an nan ka ciyar. Ko mu talakawan ba haka shedan yake muna ba? Sai ce ai ka bari lokacin ku zai zo, sa'ad da zaka samu dukiya mai yawa, sa'ad da zaka zama multibillionaire, wannan lokacin sai ka fara ciyarwa. Ba mamaki mala'ikin mutuwa na nan na hararka, ila ma gobe ne ranar tafiyarka. Wannan dukiyar idan ka ciyar da ita yau, ita ce babban guzurinka na zuwa lahira. Baka sani ba sai shaiɗan ya ruɗe ka, ya hana maka ciyarwa, ya jefa maka rowa a cikin zuciyarka. Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafin shi mafi tsarki ya karantar da mu irin wannan ɗabi'ar. Yake karantar da mu cewa da za a baka ma dukkanin abin da yake bisa doron ƙasa, to da shedan ya hana maka ciyarwa. A Suratul Isra'i aya ta 100, Allah Maɗaukakin sarki na cewa law antum qul law antum tamlikuna khaza'ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أنتم تملكون خزائن
Khaza'ina rahmati rabbi.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in dai za ku dawwama ne kan aƙidar sai kun yi dukiya, sai kun zama multibillionaires za ku fara ciyarwa, to law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, da Allah zai ɗauki makullin taskashi. Mun san girman taskar Allah. Dukkanin wata halitta wadda take bisa tudu da wadda take cikin ruwa tana ci ne daga taskar Allah. Akwai halittu waɗanda suke cikin sama, su ma suna ci ne daga taskar Allah. To wannan taskar ta Allah, da za a ɗauki makullinta, wadda da za a ɗauki duniya a jefa cikin taskar Allah fa ba a yi komai ba. Haka ne kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka jefo cikin wannan duniyar, tana tare wani abu? To taskar Allah ba ta da iyaka. To da Allah zai ɗauki makullin taska shi ya miƙa muku, ba iyakar arziki kenan ba? Duk wani mai kuɗi fa, ‘yan kuɗin nashi fa wani guri ne aka samu aka ɗan taskace su ko cikin wani ɗan ƙaramin banki. Yanzu ko a cikin garin nan idan ka dibi bankuna, har Central Bank ka dibi girman shi, yana tare wani fili cikin garin Sokoto? To kaga dukiyar kowa tana can. To wannan taskar Allah, da za a cika duniya da zinari cikin taskar Allah ba a ma fara ba. To wannan taskar da Allah zai miƙa maka makullinta ya ce gashi nan taka cewa ne. In dai za ka biye mahali na shedan, Allah ya ce izan, ya ce tabbas la'amsaktum, to da kun riƙe dukiyar nan taku khashyatal infaqi, kuna masu tsoron ku ciyar talauci ya kama. Komai aka baka na arziki duniya, Inda baka mai da zuciyarka ta koma irin ta su As-Siddiqul Akbar ba, irin ta su Umar Al-Faruq, irin ta su Uthman bin Affan, irin ta su Abdurrahman bin Auf, ka mai da dukiyarka ta waɗanda suka gaskata Allah, suka yi jihadi fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. In ba ka mai da zuciyarka irin tasu ba, shedan zai jefa maka tsoron talauci, ya nuna maka idan baka ciyar to talauci na nan tare da kai. Allah ya ce wa kanal insanu qatura, dan adam ya kasance mai yawan talaucin zuci, yana yawan tsoron talauci. Ko yaushe yana dibi idan ya ɗibi dukiya ya miƙa, abin da ke hannun shi zai ƙare. Shi ko Allah kira kawai yake ta yi, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai baiwa Allah rance rance wanda yake mai kyau? Domin ko akwai ranar ƙin dillanci, ranar kiyama, wanda ɗan adam zai ji dama a ce yayi sadaka da koda da bino ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sadiqul masduq, ya ce wallahi yinin kiyama ɗan adam zai tsayu gaban Allah, yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, ranar da mutane suke tsayuwa gabanin alƙalin alƙalai, ubangijin talikai. Mutum zai tsayu gaban Allah, yayi zance da Allah babu tafinta, ya diba gaban shi babu abin da ke gaban shi in ba zanuban shi ba, ya duba daman shi da hauni, duk inda ya duba zai ga wasu abubuwa kamar manya-manyan duwar wasu. Waɗancan ko menene? A ce zunubanka ne da ka aikata a duniya. Dan nan ɗan adam zai san cewa lalle mai aukuwa ta auku, lalle ya shigo yinin da mai aukuwa ta auku, bala'in da ake magudu gashi ana gani. Za ka ga duwar wasu na duniya ga su gudu suke suna narkewa saboda bala'in da ke cikin yinin kiyama. Mutane na tashi suna faɗuwa kamar waɗanda suka sha maye. Ana cikin wannan bala'in ga Ubangiji zai fara shari'a da kai. Sa'annan damanka da hauninka, duk inda ka duba zunubanka ne kamar manyan duwar wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittakin nara walau bi shakki tamratin. Yace don haka ɗan adam, ya ce ka kare kanka daga wuta koda tsagen dabino ne. Domin wannan lokacin sadaka za ta yi amfani, sadaka za ta gwaji cewa tana da girma, tana da matsayi a gurin Allah. Ciyar da miskinan nan da ake ta cewa ka yi, kana gani kamar dukiyarka ce ake so a ƙwace. To wannan abin a wannan lokacin za ka gano cewa yana da matuƙar amfani. Domin ku za ka yi gurin a ce ina ma a ce Allah zai mayar da kai duniya ya baka dabino ɗaya ka yi kyauta da shi. Ya fi maka duk abin da ka taɓa riƙawa a rayuwarka ta duniya. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake ƙyaci ga ‘yan Adam, yake ha antum ula'i tud'auna.
ها أنتم أولئك تدعون لتنفقوا، ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wannan shine ƙarshen suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce aya ta ƙarshe a sura ta Annabi Muhammad. Allah madaukakin sarki yake kira gare mu, ya ce ha antum ula'i, ya ce ga ku ya ku waɗannan, to da auna dare da rana kiran ku ake yi, litunfiqu fi sabilillah, domin ku ciyar cikin tafarkin Allah. Kiran ku ake dare da rana.
Ana faɗin, ya ku muminai, ya ku musulmi, ku ɗeba dukiyoyinku ku ciyar cikin hanyar Allah, ku bayar da dukiyoyinku a gina makarantun ne na karantar da addinin Allah, ku ciyar da dukiyoyinku wajen wa'azoza. Sa'annan ga mutane cikin yunwa da talauci da wahala, ku ciyar da dukiyoyinku gare su. Wasu na kwanci asibiti ba lafiya, ku ciyar da dukiyoyinku. Ga marayu can ba su da gata, ba su da maga'isa, su ma ku ciyar da dukiyoyinku zuwa gare su. Don haka dare da rana kiranku ake yi litunfiqu fi sabilillah, domin ku ciyar cikin tafarki Allah. Amma kuma shaidan ya riga yayi alƙawari, ba zai taba barin ku ku yi aiki na gari ba, ba zai taba barin ku ku yi aiki na alkhairi ba. Don haka fa minkum man yabkhalu, daga cikin ku akwai wanda yake ruwa. Idan an ce ya ciyar sai ya waɗancan malamai fa sun ishe mu, a kullun dare da rana kiran mu suke suna faɗin mu ciyar, kullun suna ƙoƙarin su ƙwace abin da yake hannunmu. Ba mamaki ma za su ƙwace dukiyar nan ce domin su tattara ma kansu, ko ba haka wasu suke faɗi ba? A duk lokacin da aka ce a ciyar sai su ce a ai malaman ne suke son dai a kwashe dukiyoyi a basu domin su ci, a kwashe dukiyoyi a basu domin kaza domin kaza. Ba ruwanka, idan dai ka bayar don Allah, sakamakonka yana ga hannun Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq, ya karantar da mu wani hadisi. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa, hadisi na 1421, Sahihu Muslim hadisi na 1022. Sannan Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 2523, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya fitar da dukiyar shi domin ya yi sadaka, kuma shi sadakan nan yake son ya yi wadda ta fi lada, wadda zai ɓoye ba tare da kowa ya san yayi ba. Don haka sai ya tashi a cikin duhun dare, ya je shi ba abin da yake so kawai ya miƙa, ba a ma san shi ne ya bayar ba. Don haka ya ɗauki dukiyarsa ya miƙa, ya ci ko dukiya, sai ka ɗauka ya rungumo Ghana must go, Ghana must go cike da naira dubu dubu. Yana gamuwa da wani ga hanya kawai cikin duhu, sai ya miƙa mai Ghana must go ya juya, bai ko son ya gane ko wane ne, balle ma ya gode. Ana haka gari ya waye, fa asbahu yatahaddathun, sai gashi mutane sun waye gari suna ba da labari, tusuddiqal laila ala sariqum ala yadi sariqin, cewa jiya da daddare wani mutum yayi wata babbar kyauta, amma kai ce barawo ya ba kyauta. Yace Allahumma sariq, Allahumma fi yadi sariq, ya Allah kyautar nan ta fada cikin hannun barawo ne, ko sai na canza wata. La atasaddaqanna bi sadaqatin, ya ce sai na yi sadaka ta daban wadda ba wannan ba. Don haka dare yayi ya sake kwaso irin wannan dukiyar mai yawa ya miƙa. Gari na wayewa, mutane suka wayi gari ya tahaddasuna tusiddiqal laila ala yadi zaniya. Suka ce wallahi jiya an wa wata katuwa karuwa kyauta, wata muguwa karuwa ai mata kyauta. Yace Allahumma ala yadi zaniya, ya ce ya Allah kuma kaga kyautar ta fada akan hannun mazinaciya, amma ko ba zan fasa ba, la atasaddaqanna bi sadaqatin, ya ce wallahi Allah zan sake yin wata sadaka. Don haka dare ya sake fita, ya dunkula waɗannan kuɗin ya miƙa su ga hannun wani. Sai gashi wannan da aka ba kuɗin an wayi gari ya tahaddathun, suna ba da labari cewa tusuddiqal laila fi yadi ghanin, cewa cikin dare jiya an yi kyauta, amma kuma kyautar ta fada ga hannun wani babban mawadaci, wani babban biloniya. Don haka sai ya riƙe baki ya ce Allahumma fi yadi gani, ya ce ya Allah kuma yau sadakan ta fada cikin hannun mawadaci, har yau dai ban samu ta fada cikin hannun talaka ba ya Allah. To dan nan sai aka bashi labari, aka ce Allah ne ya nufi sadakar ta fada ga hannun waɗannan.
Na farko dai ta faɗa ga hannun ɓarawo, saboda ba mamaki cikin wannan daren da aka bashi wannan sadakar zai daɗe bai yi sata ba ko? Wanda duk aka dunkuli waɗannan kuɗi aka bashi, an ɗauki miliyan 100 an bashi, yana koma yankan aljihu cikin kasuwa. To kaga akalla ka taimaka mishi ga barin yin sata har na tsawon lokacin da kuɗin za su ƙare. To balle malamin ko kwashewa yayi zai je ya so Sahihul Bukhari, ya so Musnadu Ahmad, har yau dai ina kuɗin suka koma? Idan an ci a gidan shi, an sha a gidan shi, an yi sutura a gidan shi, ya samu kwanciya hankali, zai fita yawon wa'azi. Mun saba mu fita yawon wa'azi, ku dubi fa yanayin tsaro. Shi 'yan shekaru shekarun baya kalilan cikin dazuzzuka 12 dare ta yi muna. Haka za mu bugowa dai mu yi, ko da muka isowa gidajenmu 1 na dare ta wuce. Mu shiga wannan ƙauyen mu gama mu koma wancan ƙauyen, mu fita wancan ƙauyen mu koma wannan ƙauyen. Babu kwaramniyar da ba mu gani ba, babu daren da ɗan jimage bai gani ba. To idan malamin ma ya samu kwanciyar hankali, ai karantarwa zai je yayi. Aka ce na biyu kuma da ka miƙa sadakar sai ta faɗa ga hannun mazinaciya, wadda ke fita ta je ta yi zina domin ta tara 'yan kuɗi ta je ta yi lalura. Ta yi ga miliyan 100 ga hannunta. Akwai batun ta je ta ba da kanta ga wancan ƙaton da wannan ƙaton. Dama me yasa take yi? Rashi. To yanzu ga kuma samu ya samu. Ba mamaki ya zama jalli gare ta, ta je ta yi aiki da kuɗin cikin sana'o'i su bunƙasa. Ta dawo ma tana faɗa da karuwanci ko? Saboda ta san aibin da ke cikin lokacin da take cikin karuwanci. Na uku kuma aka faɗa mishi cewa Allah ya miƙa kyautan ne, sadakar taka Allah ya miƙa ta ne ga hannun mawadaci. Domin ba mamaki wannan mawadacin da aka bashi waɗannan kuɗin sai ya dawo gida, kuɗin su sa shi ya yi tunani, ya gane cewa ashe ka ɗiba ka bayar shi ne alkhairi, ba ka riƙe dukiya ba. Ina fatar an fahimta. Don haka kada ka damu da wanda ka miƙa, kai dai ka basuwa don Allah tafi, Allah ya karɓa. Inda Allah ya jefa kuɗin nan, nan yake son su tafi. In ma malamin kirki ne ya kawo masallaci ko? In ba na kirkin ba ne ma ya je gidan shi aka ci abinci, masallaci zai fito da ya ba da sallah. Da bodin mota da injin ɗin mota, duk inda aka sa kuɗi, in dai mota ta yi tafiya lafiya, to kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To Allah Maɗaukakin sarki yake kira, ya ce to a lokacin da ake ta kiran ku zuwa ga ciyar da dukiya cikin hanyar Allah, faminkum man yabkhalu, cikin ku akwai wanda yake ruwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda duk yayi ruwa ya sani yana ruwa ne akan kai ne, ba kowa yake cuta ma face kai ne. Wallahu al-gani wa antumul fuqara. Duk yanda ka mallaki kuɗi, duk yanda ka mallaki kuɗi, idan zaka kai Bill Gates ko Elon Musk guda 1000 ko guda miliyan, ko mai Mensa da suke cewa a tarihi ya yi kowa kuɗi, ko kuma ƙaruna, ka zama ka kai ƙaruna guda 1000, to ka sani talaka kake. Wallahul gani, Allah shine mawadacin, shi ke da wadata wadda ake kira wadata. Wa antumul fuqara, ku kuma talakawa ne. Duk abin da ke gare ka, wallahi akwai abin da dukiya ba ta yi maka maganin shi. To ka riƙa dukiyar ta hana maka ciwo, ka riƙa dukiyar ta hana maka mutuwa, ka riƙa dukiyar ta hana maka bakin ciki ko wani tashin hankali. Hasali ma ran da ka riƙe dukiya, rannan ka fara ciwo, rannan ka fara tashin hankali, rannan ka fara shiga cikin matsalolin rayuwa, ran da ka fara riƙa dukiya. Don shi ne a kullum nake faɗa muna cewa abin da Allah ya kawo muna na talauci, kada mu ɗauka Allah ya kawo muna shi don bai son mu.
A'a, Allah maɗaukakin sarki ya kawo muna shi ne don jarabawa gare mu. Talaka idan ya yi aiki nagari, wallahi ya yi mai kuɗi sau miliyan, sau biliyan ma. Domin kuna babu misali, talakawan nan cikinsu ne ake samu wanda zai buɗe baki ya mara Allah rantsuwa ko? Ya yi rantsuwa kuma Allah bai walwala wannan rantsuwa tashi, Allah ya cika abin nan da ya yi rantsuwa a kai. Abdullahi bin al-Mubarak, kamar yadda yake a littafin Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam al-Lalaka'i. Abdullahi bin al-Mubarak ya ce wata rana an yi fari a garin Makka. Mun zo muna ta roƙon ruwa, muna ta roƙon ruwa, har manyan malamai an shiga gaba ana ta roƙon ruwa, amma kuma Allah bai ba da ruwan ba. Ka dubi girman garin Makka, Ummul Qura, garin da nan ne masallacin Ka'aba yake, garin da nan ne masallaci na Ka'aba yake, nan ne ɗakin Ka'aba yake, nan ne ruwan Zamzam yake, nan ne aka haifi Annabi Muhammad, kuma nan ne aka fara saukar da wahayi. Albarka bisa albarka ga garin Makka. Amma kuma tare da haka gashi Allah ya jarabce su da fari, ba ruwa. Akai ta addu'a, akai ta addu'a, ba ruwa, akai ta addu'a, akai ta addu'a. Yake wata rana na zo masallaci ina sallah. Muna sallar subahim, sai na ga wani bawa, wani mara jiki haka, mai alamun yunwa da alamu na talauci, tun daga fatar jikin shi har zuwa ga suturar shi zaka ga alama ta talauci. Wannan bawa Allah yana zuwa ya daga hannu ya ce, ya Allah, ba roƙonka zai yi ba a yau, rantsuwa zan maka, Allah wallahi sai ka yi ruwa a yau. Ya ce sai na ce wannan sabuwar hauka ce ko kuma? Ya ce rufe baki haka sai na fara jin cida. Ko da na ɗaga kai sai na ga hadari yana haɗuwa kai tsaye. Wani masoyi daga cikin masoya Allah ya kira Allah, ya yi ma Allah rantsuwa cewa Allah sai kayan ruwa yanzu yanzu nan, kuma ga hadari na haɗuwa yanzu yanzu nan. Ya ce wallahi hannuna ma da nake addu'a yana sama haka, ya ce ban sauke shi ba sai da ya cika da ruwan sama. Ya ce na bi wannan bawan Allah, na ce sai na ga inda ya shiga. Na bi shi a hankali sai na ga ya shiga wani gida. Ya ce sai na wuce. Da gari ya ida wayewa sai na dawo gidan da kuɗina. Na ce mai gidan, na ga wani bawa daga cikin bayi wanda nake so cikin mutanenka. Ya ce lalle ku akwai bayi nan gidan. Sai jami'in bayi kowane irin ƙaton mutum haka maji ƙari. Na ce ba su ba ne. Ya ce to ni gaskiya waɗannan kaɗai ke gare ni. Ya ce wallahi ni ko nan gidan na ga ya shiga bayan an gama sallar asuba ɗazu. Ya yi tunani ya ce kai ba nan ba ne. Ni ce wallahi nan ne. Ya ce to ni dai yanzu duk wani bawa da yake gidan nan na fitar maka shi, face wani bawa da gare ni wani mai ƙaramin jiki, wani marar lafiya. Ya ce wannan na san ku ko a kwabo ko kwabo ba a sayen shi. Ya ce mara lafiya ne bai da wani amfani. Ya ce ai shi nake nufi. Ya zo ya ce naki nan take miƙa kuɗi ya sayi shi, shi ya sa abin da ya sayi. Waliyun ne min auliya illa. Don haka talakawan nan za ka ga irin waɗannan ko? Sai sa wani yake ta kai gulma cewa shekaran jiya an yi karatu, jiya an yi karatu, wai da wani ake maganganun da duk ake yi, a'a wane ne ake so a aibata, amma kuma ake ɓoyo ba a iya fitowa fili a aibace shi. Na ce ni ba ɗabi'a ta bace aibatawa, amma da ɗabi'a ta ce kuma, to wallahi babu wanda nake tsoro face Allah. Duk abin da zai iya samu na cikin tafarkin Allah shirye nake da ya same ni.
Idan cutarwa ce, ba ni ta fara a kaina ba. Magabata na an cutar da su. Don haka a kira ni a yi min magana, wannan maganar na a ciyar da talakawa, a ba su abinci, ba sa son ji irin wannan maganar. In ba haka ba, to za su ɗauki mataki. Na ce su ɗauki duk matakin da suke iya ɗauka. Ba ni aka fara ma ba, ai ma Annabi Muhammad. Annabi sallah yake a gindin Ka'aba. Abu Jahal bin Hisham ya zo ya ce, wallahi in Muhammad bai bar wannan sallar ba, zan ɗauki wani falalan dutse, sai ya ɗora kai ƙasa yana sujuda, in kwankwasa kai ne da wannan dutsen. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ara'aital lazi yanha abdan idza salla.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Kun ji yadda Allah ya ba da amsa. Lokacin da Abu Jahal ya yi wannan maganar, ya ce lalle Annabi sai ya bar sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ara'aital ladhi yanha, e baka gani, baka dubi zuwa ga wannan da yake hani, abdan idza salla, bawa idan yana sallah, yana ƙoƙarin ya hana bawa domin bawa yana sallah kurum. Ara'aita in kana alal huda aw amara bi taqwa. Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Kalla, Allah ya ce a'a, la illam yanta, idan fa bai bar wannan aikin na ƙoƙarin faɗa da addinin Allah ba, lanasfa'an bin nasiya, lalle za mu yi riko ga makwarkwadan shi, za mu riƙe gashin gaban goshin shi. Allah ce za mu riƙe gashin gaban goshin shi. Nasiyatin kazibatin khati'a ko? Falyad'u nadiya, Allah ce to ya kira ma rundunar da duk ya mallaka a duniya. Idan ya mallaki 'yan sanda ne, ko civil defense ke gare shi, ko mopol ke gare shi, ko sojoji gare shi, ko DSS gare shi, ko ma ifritan minal jinni ya mallaka. To falyad'u nadiya, ya kira rundunar shi, sanad'u zabaniya, mu kuma za mu kira zabaniyawa. Su kira tasu runduna, shi kuma Allah yana da tashi wanda ya aji. Don haka Allah ya ce kalla, a'a, la tuti, kada kai mishi da'a, ka bar faɗin gaskiya, ci gaba da faɗinta. Kalla, a'a, la tuti'hu, kada kai mishi da'a. Wannan la wace iri ce? La ce nahiya ko? Cewa Allah ya hane ka, kada kai mishi da'a. Wasjud, ka ci gaba da sujuda ka ya kai Annabi Muhammad, waqtarib, ka nemi kusanci zuwa ga Allah. Abin da ke faruwa a lokacin, Abu Jahal bai hannu ba, ya ɗauko ni irin falalan dutse, Annabi ya kai goshi ga ƙasa, gani yake wai zai iya taɓa Annabi ko? To sai Allah ya gwada mishi wani irin wani rami na wuta, kandakan min nar. Sannan aka gwada mishi wata halitta, ran da Allah ya halicce shi bai taɓa ganin wani abu mai muni irin ta ba. Ga haƙora ko'ina, sai ya wurgar da dutsen, ga mutane sun taru ana kallon yadda zai kashe Annabi Muhammad. Sai aka ga ya rugo da gudu. Aka ce, ya Abal Hakam, me ke faruwa kuma? Ya ce, wallahi wani abu ne na gani, ga ramin wuta, sa'an nan ga wata halitta wadda ban taɓa ganin irinta ba.
Don haka mu ma haka Allah yake tsaronmu. Waɗanda suke yawo da gulma, ai wane ne ake so a ambata, ana bi ta abin nan menene da sauransu, domin su haddasa ta husuma ko? To duk wanan da suka ce shi ake ambato da shi nake. Dama munafukai ne, a koyaushe ƙoƙarin fada suke da gaskiya. Annabi ma su yi mishi haka. Wani ya ce ai kamata a je a yi bincike ma a kore shi daga jihar Sokoto, menene da sauransu. To ba ni aka fara ma ba, annabi ma an yi mishi haka. Ya quluna la in raja'na ila al-madinati.
يقولون إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah madaukakin sarki ce ya quluna, cewa suke yi, la in raja'na ila al-madinati, idan muka dawo garin Madina daga yaƙin Tabuk, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, to mafi ƙarfi za su fitar da mafi ƙasƙanci a cikin garin Madina. Wai su munafukan su ne mafi ƙarfi, za su fitar da azal, su ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ashabu. Wai suna kallon su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan matsayin azal. Don haka la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, cewa mafi ƙarfi sai sun fitar da mafi rauni a garin Madina. Annabi ma ba indijin ba ne. Kadibi inda Allah ke aiko manzo ga duniya linnasi kafa, sannan ka dibi wani guri ka ce wai shi ba indijin ba ne a wannan guri. Wanda ya halicci sama ya halicci ƙasar shi ya aiko shi, ya ce ka taka ko ina duniya kai kira. Ina labarin indijin take? Allah madaukakin sarki ya mai sun musu ansa, ya ce ala, ya ce ku sani ba, in dai izza kuke takama da ita, to izza ga Allah take, wali rasulihi da manzonai, walil mu'minina da mu'minai, walakinnal munafiqina la yafqahun. Ai izza ga Allah take. Don ka mallaki dukiya ko ka mallaki wani mulki ko ka mallaki wani abu ko wani makami, ba shine izza ba. Da mulkin naka da komai naka, kana gidan mulkin, kana bisa karagan mulkin, sai Allah ya zara ranka. Ina ƙarshen izza? Ina kuma izzar? A ɗauke ka a jefa cikin ƙasa, tsutsa ta riƙa cin namanka, ka rube tsutsa, ka je duk shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko ɗan majalisa ko ɗan menene wanda aka turbuɗe, bayan sati ɗaya ku tona ƙabarin shi ku ga yadda zai koma. Wallahi sai hankalinku ya tashi. Za ku ga abin ƙi, za ku ga abin gani wanda bai da kyau. Honorable wane ne? Ko wane ne wane ne? Don haka ku munafukai waɗanda kuke yawo da irin waɗannan gulmomin da sauransu, waɗannan gulmomin ba su da amfani domin ba su tare abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa tabbas tabbas sai ya yaɗa shi ya kai shi ko'ina. Yuriduna.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuriduna, ya ce nufin suke yi an yutfi'u nurallahi, su hura hasken Allah. Karantar wadda ake ta gaskiya su hana karantar wata yaɗu. A je gidan rediyo kaza a ce su daina sa karatu. A je wuri kaza a ce su daina sa karatu. In an daina sa karatu kuma ga waƙe-waƙe na ana sawa. Waɗanda Allah ya ce a shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, halakaku su suke bin mawaka. Sa'annan ga tsiraici nan ga TikTok ana ta yi, baka ce a daina TikTok ba, baka ce a daina duk fitsarancin da ake yi a YouTube ba.
Ga fina-finai nan na batsa, pornography ana yaɗawa. Akwai fim na pornography ya fi miliyan 100 yau waɗanda suke a cikin yana, ana yaɗa su ko'ina cikin duniya. Baka ce a bari ba sai sadaka. Don na ce a ciyar da talakawa, sa'an nan a yi musu adalci, shikenan ya isa ya zama musiba gare ni. Cewa da wane nake, da wane nake, da wane nake, duk wanda aka ce da shi nake, da shi nake. Ya naɗe ƙasa. Dama hali ne na munafukai, ba sa son a ce a ciyar saboda Allah. Allah madaukakin sarki ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce almunafiquna wal munafiqat, munafukai maza da munafukai mata, ba'dhum min ba'din, ɓangaren su daga ɓangare yake. Dama aiki suke ma juna, shige-shige suke yi. A je wajen matar honorable wane ko matar his excellency wane, su kuma maza su je wajen honorable wane ko wane ne wane ko commissioner of police ko kuma director SSS, ko a ku tsallaka ku je wajen ifritul jinni ma. Ya amuruna bil munkari, suna horo da munkari, mummuna aiki, wayan hauna anil ma'ruf, kuma suna hani ga kyakkyawa aiki. A ci gaba da pornography, a ci gaba da luwaɗi, a ci gaba da nune-nunen batsa a cikin TikTok. Ga mata nan suna TikTok har ma sun fi ƙarfin malamai ko? To su munafukai haka suke, su suke shiga cikin manya suna ta zuga su. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna jimƙi hannayensu. Shi munafiki bai son ya ga ana ciyar da al'ummar musulmi. Nasullaha, sun manta da Allah. Fa nasiyahum, shi kuma Allah ya manta da su. Innal munafiqina humul fasiqun. Kun ji yadda Allah ya faɗi a kansu. Don haka ba za mu daina faɗin cewa a ciyar da talakawa ba, wallahi talakawa na cikin yunwa. Masu hannu da shuni, ku ji tsoron Allah ku ciyar. Kada ku yi zaton dukiyar da Allah ya ba ku wai kamar wata rawa kuka yi ma Allah, Allah ya ba ku wannan dukiyar. Da baiwa ce dukiya, da wata daraja ce da ɗaukaka a dukiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi rayuwar da yi ba. Annabi ya rayu tsawon zaman shi shekaru 10 garin Madina, ba a taɓa jera ranaku biyu ana ɗora tukunya gidan shi ba. Tuwfiyan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi. Ya ma bar duniya, yayi wafati annabi, gidan shi babu abin da za a ci. Ga annabi cikin rashin lafiya, su ma yake yana tashi, amma ko babu abin da za a ci a gidan annabi. Har sai da ya ɗauki sulken da yake zuwa yaƙi da shi ya kai ma maƙiyin Allah ba Yahude, latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu lil Yahuda wal ladzina ashraku. Ba Yahude sai da annabi ya miƙa mishi sulke ya ce, ka riƙi wannan sulken jingina, ka bani abin da iyalina za su samu su cika, tausaya mini. Ba Yahude ma cikin ƙiyayya da annabi ya tausaya ma annabi, ya ɗibi ‘yan kwannan sha'ir ya bayar gida annabi, aka je aka yi abinci wanda annabi ya samu ya sa cikin bakin shi, ya samu cikin shi. Mata annabi ummahatul mu'minin sun yi kwanaki cikin yunwa cikin irin wannan yanayin. Wata rana annabi ya yi wani bako, wannan bakon ya zo, annabi ya aika gida a samu abinci, babu abinci. Matan shi tara ga baki ɗaya ba wadda ke da abinci. Gidan annabi babu abin da ya rage face ruwa. To kana ganin da wadata a samu kuɗi masu yawa da shi ne wani abin alfahari, abin bugun gaba, da annabi na zama a haka? Wata rana Umar al-Faruq ya iske annabi kwance bisa wani wundi cikin wani ɗaki kamar ɗakin ajiyan tantabarin ne haka, ɗakin tsuntsaye, ɗan ƙaramin ɗaki. Annabi ya yi kwance, annabi na tashi duka wundi ya yi zane ga kuiɓin annabi, duka gefen jikin annabi ya yi zane na wannan. Umar ya dubi Irin yadda Allah ke son annabi. Ya dubi irin daraja annabi wanda aka je da shi saman sama ta bakwai, inda duk da mala'ika Jibrilu bai isa ya kai wannan gurin ba. Allah ya zance da shi ba tare da tafinta ba. Sannan ya sauko. Ya dubi irin yadda Allah ke son annabi, da duniya za ta taru gefe ɗaya, annabi ya taru gefe ɗaya, Allah ya fi son farce annabi bisa ga duniya daga baki ɗaya. Amma kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kwiɓin shi ya yi layi-layi na wundi. Ga manyan sarakunan kafirai can su Kisira, Kaisar, sarakunan Rumu da Farisa suna cikin daula da zinari da azurfa, amma ga annabi Muhammad kwance cikin irin wannan yanayin. Sai zuciyar Umar ta yi rauni, zuciyar ta kasa ta jure, sai Umar ya fashe da kuka. Ya ce, ya Rasulullahi, ga manyan sarakunan duniya can suna cikin daula daban-daban. Don haka, ya Rasulullahi, ka duba kai kuma ga inda kake kwance a yau. Ka roƙi Allah, Allah ya musanya, ya baka linkin ba linkin na abin da ya ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar, ya ce, alama baka san wannan duniyar tasu bace, mu namu rabon wanda Allah ya muna tattali yana lahira. Ya ce, ka bar musu duniyar su ci, mu ko mu ci can. Annabi Musa yana talaka, amma ga Ƙaruna mai kuɗi. Duka wannan bai ishe mu ya zama muna misali ba? Ko yau a duniyar limamin Kaba yana nan talaka ne, amma kuma ga Elon Musk, ga su Bill Gates, su ne masu kuɗin na duniya. Idan ka shiga list ɗin kana son ka ga musulmi ma sai ka yi kamar kana yi, ko musulmin ma in ka gan shi sai ka ga shi mahaddacin Ƙur'ani ne ko wani iri ne. Ai dai kai kalmar la ilaha illallah ɗai ta sa kai da mata cewa musulmi ne ko? Sai kaga iri ne ne ke cikin wannan list. Ga manyan malaman musulunci nan daban-daban, za ka gane su cikin talauci. Don haka ba rawa kai Allah ya baka ba. In ma rowan za ka yi, ka ce ka ci gaba da rowan, ba kai ka fara ba. Akwai ranar ƙin dillanci, ran da Allah zai riƙe ka, dukiyar da na baka ya kai da ita. A Suratul Nisa'i aya ta 37, Allah madaukakin sarki ke cewa allazina yabkhaluna.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Allazina yabkhaluna, waɗannan da suke rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna horon mutane da rowa. Don haka kai ɗan kasuwa mai hali ko kuma wanda yake riƙe da wata kujera ta mulki ko ta sarauta, to ka san da cewa fa waɗannan da suke horonka da yin rowa fa ba mutanen kirki ba ne, ba masoyanka ba ne. Wa yaktumuna ma atahumullah, kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su min fadlihi, na falalatai. Allah ya ce wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya yi tanadi ga kafirai azaba wadda take mai wulaƙanci. Kaga Allah sai kira su kafirai ko? Saboda yin rowa da horo da rowa aiki ne na kafirci. Yin sadaka da horo da yin sadaka aiki ne na imani. Don haka ni aikin da nake horo a yi aiki na imani, a ciyar fi sabilillah. A ciyar fi sabilillah shi nake kira. Ba wai ina zagin wani ba ne. Sai inda aka fito, kun ga abin da suka yi. Ana cikin watan Ramadan, lokacin tafsir yayi. Aka zo da kamar wanda ya yi kisan kai akan magana wadda za a iya zauna cikin minti 2 a sulhunta in ma wani abu ne. A bari lokacin tafsir ya wuce in je, ko kuma da safe in je. Aka ce lalle sai na je, kuma aka hana mutane su sai inda nake. Domin me? Domin abin ya kawo tashi hankali cikin jama'a kon? Wani yake cewa duk bannar da mutane suka yi yanzu kana ga hannu Duk ɓannar da mutane suka yi, kai ka yi ta. Nace yanzu ina tsare kuma wani ya yi ɓanna kuma a ce ni na yi. To sai ga maraice ya yi, mangariba ta yi, ba a yi ɓanna komai ba. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim.
الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Don haka sai Allah ya mayar da kunyar su ga kansu. Allah ya tsare mu. Kullum yau a ce ana gayyatar ka ina, ana gayyatar ka waje 'yan sanda ina, kuma kana zaune lafiya. Ban taba duka wani ba, ban taba cewa a duki wani ba. Hasali ma cewa nake a zauna lafiya. An kai ne ƙara akan kaset na ce wai a zauna lafiya. Abinda fa nace a zauna lafiya, mutane kada ku yi tashi hankali, wannan kalmar wai ita ce laifina. Na ce a zauna lafiya, kada a yi tashi hankali. To jiya an yi wannan, an sha, to yau wuyana ya yi kauri. Wanda duke iyawa ya fito ya yi. Allah Maɗaukakin sarki a Ali Imran aya ta 180 yake cewa wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullah.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض وكان
Yayi haka nan Allah ramma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗannan da Allah ya ba wata ni'ima ta duniya suka ga cewa sun samu dukiya, to kada su yi zaton cewa abin nan da suke rowa wai alkhairi ne gare su. Allazina yabkhaluna bima atahumullah, waɗannan da suke rowa ga abin da Allah ya ba su, dukiya ce ta kasuwanci ko ta mecece, suna rowa, ana cewa ku ciyar da talakawa suna rowa. Wala yahsabanna, kada su yi zaton cewa huwa khairan lahum, wannan abin da suka aikata shine alkhairi gare su, bal huwa sharrun lahum. Allah ce a'a, shine ma ashari gare su, wannan abin sharri ne gare su. Da haka ni da ke ba da shawarar ka ciyar, ni ne masoyinka, ni ke faɗa maka ka yi abin da zai fitar da kai duniya da lahira. Wannan da ke kyankyasa muku yana cewa ai ana cewa ku ciyar da dukiyoyinku na don talauci ko don wani dalili, to ku shaida cewa yana horonku ne ga abin da zai zamo sharri gare ku. To a nan duniya, shin menene amfanin ruwa? Ta ja maka ƙiyayya ga talakawa, sannan ta ja maka hasarori cikin dukiyarka. Domin kamar yadda ma za mu ji gobe, rowa ka riƙe dukiyarka yana sa dukiya ta halaka. Ciyar da dukiya yana sa dukiya ta yalwatu. Dukiyar da duk ba a ciyarwa, wannan dukiyar dukiya ce dukiya ta hasara, kuma hasara ta duniya, hasara ta cikin kabari, da kuma hasara ta lahira. Wallahi wanda yake ciyar da dukiyar shi, ko an hura wuta a cikin kabari, sadaka za ta zo ta hura wutar. Allah ba zai hura mishi wuta a cikin kabarin shi ba. In mun zo gobe za mu ji wanda ya faɗi wannan magana, shin ƙirƙirowa na yi ko kuma karantuwa na yi? Tun ɗazu ana ta gwada mini lokaci. Insha Allah ta'ala dai a nan za mu dakata yau, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, ka biya muna bukatocinmu na alkhairi. Ya Allah, ka cire mu daga wannan kuncin na talauci da yunwa da rashin tsaro da rashin aminci. Ya Allah, ka kawo muna tsaro da aminci. Ya Allah, ka yalwata mu. Ya Allah, ka yi muna buɗi. Ya Allah, ka yi muna buɗi. Ya Allah, ka yi muna buɗi. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkanin sharri. Ya Allah, ka san bukatocinmu, ka san abin da ke cikin kirazanmu.
Allah bai buwaye ka ba ka biya muna dukkanin waɗannan bukatoci. Ya Allah, ka biya muna su. Ya Allah, ka biya muna su. Ya Allah, ka biya muna su. Mara lafiyar mu da ke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da ke lafiya lau kuma, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka ba mu iko amfani da lafiyar wajen bauta maka. Marigayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka ɗaukaka tutar addinin ka sama ga kowace tuta. Allah ka ɗaga tutar sunna sama ga kowace tuta. Ya Allah, ka ɗaga tutar sunna sama ga kowace tuta. Allah ka taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.